Yasa na sha faɗa ina maimaitawa, duk wanda Allah ya jarrabe shi da ya mace, kamar yadda Annabi ya faɗa, samun ‘ya'ya mata jarrabawa ne. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da ‘ya mace, wallahi yana buƙatar ya kafu wajen yin addu'a waye zai auri ‘yarsa. Wannan duk challenge ne, ƙalubale ne da mata ke fuskanta a gidaje. Ba a samun kan miji, wani mafaɗaci ne, wani zage-zage yake yi, wallahi wani duka yake hadda karye kashi da ɓallawa. Wata ta ce yanzu ɗin nan da nake maka magana malam, wallahi da taban mai gidana a fuskata ya fasa min ido, ya kumbura min fuska. Amma malam ba zan iya zuwa in je gida in ce ya da ke ni. Malam ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu taimaki mutanen nan mu gaya musu gaskiya, saboda akwai 'yan rawar kai, 'yan gaggawa a cikinsu. Bini bini da saurayi ya zo, raƙe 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 raƙe, ke dai ai maza ya fito, ka samu ka fito, don Allah ka fito. Ka fito? Eh, ba haka kuke yi ba? Kina makale murya kamar wata budurwar kaza. Wani babban malami yake sanar da ni cewa an kawo masa wani kes na aure. Ku ji da kyau, buɗe kunnenki. Ku ji irin yadda matan malam Bahaushe suke rayuwa a yau. Saboda ki shirya wannan zaman, wallahi ba tsorata ki nake yi ba, amma wallahi duk wacce bata tsaya ta yi wa kanta kyakkyawan zaɓi ba, ta kuskura ta faɗa hannun banza, sorry for you. Mutum ne malam, matarsa ita take masa wanki, ita take masa guga, ita take masa, ita take masa, ita take masa wanki, guga. A lokacin tana masa wanki da guga tana da tsohon ciki. Wata rana sai ya ce zai tafi ta wanke masa kaya, sai ta ce wallahi ba da lafiya, abinci ma ba zan iya dafawa ba. Ya ce wallahi in kika kuskura na dawo ba a wanke kayan nan aka goge su ba, za ki ga abin da zai same ki. Ta ce baban momi ka yi haƙuri, wallahi ba da lafiya. Ya ce sai kin yi, ko mutuwa za ki sai kin yi. Ya tafi, ta ɗauki kayan, sai ta kira almajiri, ta bashi ya wanke, ta bashi kuɗi. Ta ce ƙarfe kaza ka zo ka ɗauki dutsen guga ka goge. Ta yi wannan ta biya. Ya zo ta ɗauki kayan ta bashi, sai ya yi dariya. Ya ce daman ku maƙaryata ne, kin ce ba za ki iya ba, ba gashi kin yi ba. Sai ta ce wallahi ba ni ne ba. Ya ce a oke baki ɗin ba kenan. Waye? Ta ce biya ne aka yi. Ya rinka dukanta, ya rinka dukanta, ya rinka zabge ta na mari, sai da ya kwantar da ita ba ta iya tashi. Ni zan sa ki aiki baki ba, to baran sa kayan ba. Ya mata tilas sai da ya mata illa, kuma tana tsohon ciki. Sai jini, sai asibiti aka kai ta, aka ce ai ɗanta ya samu matsala. Ke me ya same ki? Ka san mata malam Bahaushe? Sai ta ce tuntuɓe ta yi ta faɗo akan kujera. Eh, ba za ta tona asirinsa ba malama, ba za ta tona ba, tana tsoro. Wallahi akwai mazan da suna zama da matansu kamar tsakanin mala'ika ne na mutuwa da ɗan adam. Tsoro suke yi, ba ta isa ta faɗi munin magana a kan shi ba. Baiwar Allah ta ce faɗuwa ta yi, ta ji rauni. Haka aka dawo, iyaye suka ce a yi haƙuri a je a ci gaba da zama. Daman abin da iyaye suke yi su kam duk abin da za a yi cewa za a koma a yi haƙuri, shine tarbiyyar da suka samu. Wannan kuma a koma a yi haƙurin, a yi haƙuri ba kuma haka ake ba, ba koyaushe ake a koma a yi haƙuri ba. Akwai lokacin da sai an ladabtar da shi, akwai lokacin da in ta kama a haramta masa auren, A haramta masa aurenta, dan ku ba baiwa aka bashi ba, ba dabba aka bashi ba. Ko ragon gidanka ka ɗauka kai ta bugu kana duka har ka masa illa, ya kamata a auna ƙwaƙwalwarka. Daga nan nake cewa wasu mazaje da suke yin aure wallahi ba su da hankali suke yin aure. Kuma ni ina ba da shawarar duk wanda zai yi aure nan gaba za a ba shi ya mace, a kai shi asibiti a gwada yana da hankali. Ƙwarai kuwa, a gwada hankalinsa, saboda kar ka je ka ɗauki ɗiyarka ka ba mahaukaci. Idan kun ji labarin abin da wasu mazajen suke wa matansu a gidaje, wallahi ba masu hankali ba ne. Mutum mai irin wannan tunanin, mai wannan tsarin, bai da hankali. Kuma in dai za a je auna shi sai an tabbatar babu hankalin. To amma matanmu sai haƙuri, ga zaman yunwa. Yau an wayi gari da yawa cikin maza ba sa iya riƙe gida. Ke za ki nemi na magi, ke za ki nemi taliyar ki, ke za ki nemi kaza. Akwai matar da ta ce ana ta zargi na anguwa, wai ina yawan fita yawo. Ta ce na fita din. Me ya fitar da ke? Ta ce na fita neman abinci. Ina mai gidan? Ta ce baya iya bayarwa. Shi da kansa ya ce in fita duk inda zan fita. Dan makota sun zage ni na fita na fita. Ta ce in na fita nake nemo abin da za a ci. Kar ki manta idan ta fita ɗin nan, wallahi wallahi Allah ya san me take ta nemo abin da za a ci. Ko ta ba da mutuncinta, ko ta je ta yi aikin ƙarfi, ko ta je ta yi kaza, ko ta je ta yi kaza. Akwai yau a cikin mu matan auren da sai ta fita, tana da mijinta fa, sai ta fita ta je gidan makota ta yi wanki, ta yi aikatau, ta yi surfe, ta kai musu markaɗen tattasai da tumatir, tana matsayin matar aure. Idan an gama abinci ta musu share-share da wankin kayansu da ɗebe pampers, sai a ɗan tsakura mata in ta ci a gidan, sai a tsakura mata nata na yaranta, sai ta tafi da shi ta je ta ba wa 'ya'yanta magariba isha'i. Wallahi akwai matan da haka suke rayuwa, kuma amma tana da miji bai da aiki, sai dai in dare yayi zo ya jima'i kawai. Bakin cikin da ke cikin gidan malam Bahaushe da bacin rai, abin kai kuka kamar zaka mutu. Amma duk da haka in an yi magana sai a iyaye ce to sai dai a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ba sa ɗaukan nauyi. Magani akwai wanda baya kai matarsa asibiti. Sutura akwai wanda ta ce yau shekarar mu kusan 30 da wani abu, malam tsakanina da shi kayan lefe bai taba kawo min kayan sallah ba. Akwai wanda ya ce wa matarsa da ta ce Alhaji maganar kayan sallah na, ya ce ashe baki da kunya, ashe baki da kunya, in yi wa 'ya'yanki in miki to ki zaɓa, in na yi miki ba zan yi wa 'ya'yanki ba, in na yi wa 'ya'yanki ba zan miki ba. Ta ce kai wa 'ya'yan. Ta ce malam haka ake bikin sallah, wallahi ba ni da atamfar da zan saka, ba ni da leshin da zan saka, ba ni da yadin da zan saka. Wannan fa shine rayuwar malam Bahaushe a cikin gidan auren shi. Hadmul huquq, danne hakoki na mata na wajibi da yake mata a ba su. Daman maganar girmamawa babu, maganar ki ayaba babu, maganar ki a ce Allah sa albarka babu. Waye a cikin ku yau idan ta yi mai kyau ya ji daɗi zai ce Allah miki albarka abincin ki yayi daɗi? Ba su da yawa. Wace ce yau a cikin ku idan ta yi wanka ta yi kwalliya ta cakare, mijinta zai zo ya ganta yayi dariya ya ce kai yau kin ɗauki hankali na? Wallahi bai zai ba. Kin san me yake kallo? Wayarsa. Yau da yawa cikin maza wayoyinsu su ne abin kallonsu, amma ba fuskan matansu ko kwalliyar matansu ba. Shi yasa wata ta ce na daina yin wankan, na daina kwalliyar, na daina gyara jikina. Me yasa? Ta ce baya kallo na, wayarsa yake kallo. Na daina gyaran gashin, na daina kaza. A je ai haka. In ya zo yana chatting ya juya, ita ma sai ta juya haka tana chatting, ya juya baya ta juya baya. Ta ce a yi ta chatting, in an gaji a ce a je a kwanta, ko wanda ya riga wani jin bacci ya tafi ya je kwanta. Ta ce haka muke zama, baya kula ni bana kula shi. Wannan fa shine gidan Bahaushe, gidan Malam Bafulatani. Wannan fa ita ce rayuwar da ake yi yau. Ba girmama juna, ba tausayi, ba jin kai, ba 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 ba. Ki rubuta wannan ki ajiye, kaɗan ne daga cikin ƙalubalen da ke fuskantar 'yan mata da matan aure kafin, ko in ce 'yan mata kafin su yi aure da matan aure da suke cikin gidan auren.